Ita ce munafukan nan mai kiran kilishi, ai wallahi sa'a kika ci da mutane anan, duka za mu miki. Ni kuma wani zubin baki na bai shiru. To wannan abin da ake min na comment, yawan zagin nan da suke min, wallahi wallahi wani comment ɗin ko idan mutum ya isa ya yi min shi, idan muka haɗa Allah ya tsina. Zainab a cikin shirin Labari Na ai masifa ce. Inna lillahi, ko ni ba zan so kan Allah, dan Allah, dan Allah, ku yadda da fim. Ku yadda da fim. An yi wasa, an yi raha, an yi nishaɗi. Kun ji wace ni. Wallahi bani da matsala, fim ne. Wallahi idan ka zauna da ni sai ka gwammace kai da talaka da mai kuɗi. Dukanmu Allah ne ya halicce mu, kuma dukanmu daga tushe ɗaya muka fito. A daina ƙyamar talaka. Kar a ce an zauna a guri, ai wannan saboda ya talaka ne shi, a'a ba zai zauna a kusa da kai ba, ba shi mai bi ma yana raɓaka kai, arzikin ne yake zuwan maka, ba shi ya zauna. Abin da zan ce kenan. Kuma Zainab ta cikin Labari Na, idan Allah kar a ƙara, a kiyaye. Amma wannan ta gasken fa ba haka take ba.
To a wace
Masoyana kuma ina muku fatan alkhairi, kuma insha Allah akwai abubuwa na da za su dinga fitowa kwanan nan kala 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 kala.
Shi fim ɗin?
Da fina-finai ne, waƙoƙi ne.
A matsayin Zainab ɗin Labari Na ki dinga fitowa?
A matsayina na Zee Madaki.
A me yasa kike tsoron ki ƙara fitowa?
Wala na sha wahala, har yanzu wahala da ke sha, saboda ko yanzu na fita na gani maganar banza za a faɗa min.
A yanzu in kika ga mutane?
In suka ganni an ji kunya, haka suke yi. A Zainab ai ta yi riga ta yi nadama. Ta riga ta yi nadama.
To misali a To da wa muke tare?
Kuna tare da Zainab wacce aka fi sani da Zee Madaki.
Zee Madaki. To Zee Madaki, ya aka tsinci kai cikin wannan masana'anta ta kai tun da fari?
To ga mu nan dai, tunda muka tashi muke so muke so muke so, Allah bai yi ba sai yanzu. An sha gwagwarmaya ta nan ta nan, a bugo ta nan ta nan dai, wani abun ba a magana. Amma dai an sha wahala sosai kafin Allah ya bamu wannan damar mu zo a fara dama da mu.
To muka ɗan juya kaɗan baya. Zee Madaki, ɗan taƙaitaccen tarihinki. Wani yana so zai je ce to Zee a ina take ne? Ko 'yar Kano ce ko 'yar waye? Shin Zee a ina take? Ya tarihinki yake?
To ni dai 'yar jihar Jigawa ce.
A Jigawa? Ke 'yar Jigawa ce?
Ni 'yar Jigawa ce, haifaffiya ma kuwa.
To masha Allah. To Zee, mu kalli wato ita kanta wannan masana'anta. Ya kika jawo irin aka shawo kan 'yan uwa da iyaye wajen shiga ita kanta wannan masana'anta? Ya aka ƙarke?
Gaskiya dai an sha wahala sosai. Sakamakon yanayin gidan da na fito, gidan sarauta ne. To gaskiya in muka duba muka gani yanayin gidan sarauta ba sosai suka cika fahimtar irin waɗannan abubuwa namu na social media ba.
To me yasa?
Saboda gidan sarauta yana da tsaro sosai. In ka
Akwai 'yan uwa, akwai mahaifiya. Ya kika yi da su wajen fara tunkarar su da zancen ma zan fara fim?
'Yan uwana sun san ina son fim tun ba yanzu ba. Tun kan ma kawo wannan lokacin da nake kai. To, na buga, na buga, na buga, na buga, na bugo, na buga.
Kika bugo.
Allah bai yi ba sai yanzu. Sai wannan lokacin da muke ciki Allah ya.
To aƙalla yanzu mu kalli fim ɗin da kika yi. Aƙalla kin yi fim kamar nawa a cikin wannan masana'anta?
Gaskiya dai ba wasu films da yawa na yi ba. Amma kuma na ɗan yi dai haka dai, gasu nan dai irin su Gargada, Burin Masoyi. Bana ma manta fim ɗin saboda shine fim ɗin da na zo farkon zuwa na. Ko shekara ɗaya ban yi ba na fito a sakatariyar Ali Nuhu. Na ji daɗi sosai sosai. Sai gashi nan dai, sai kuma fim ɗin da ba zan taɓa mantawa da shi ba, wanda ya sa yanzu har in na fita ake gane fuskata.
Kuma duk inda na ana gane fuskata, ko da ba a Kano ba, ba a jihata ba, ba a ko ina ba, duk inda na je ana gane fuskata. Fim ɗin Labari Na kenan.
To, mu kalli Labari Na. Zee, ya aka kika tsinduma cikin shirin Labari Na? Tun da fari ya aka yi kika shiga? To, kawai kika ganki tsilim a cikin Labari Na, ya aka?
Ni tun ina gida ma ina kallon fim ɗin Labari Na. In zauna in kalla, lokaci yana yi zan jira sai na kalla, wai kuma sai gani ni ce a cikin shirin fim ɗin Labari Na. Gaskiya na ji daɗi sosai. Amma dai ba wani waye waye aka sha ba, saboda wanda ya min hanyar, Yunusa Ma'azu, ba zan daina gode ma ba, na ji daɗi sosai. Muna tare da shi. Da su muka fara gaisawa dai, ana gaisawa, ana tare zaman mutunci. Lokaci ɗaya ina ta ba za a sani ba dai, ba za a sani ba. Ana ɗaukar lokaci ban mishi magana ba, amma duk da na mishi zai ce ki yi haƙuri, lokaci ne, sai in yarda lokacin ne. To kawai rana ɗaya sai ya kira ni. Kina gari? Na ce ina gari. To already dama akwai time ɗin da in yasi suna sanin in ina nan suna sani, in ba ma na nan suna sani. Kawai sai ya ce mini in kina kin shirya kaza kaza, za a tafi aiki nan da kwana kaza. Na yi tsalle, na yi murna, na kira yayata, na faɗa mata, na ce shirin nan ne da Labari Na, ni ma ga na an kira ni.
Ya tabbata.
Za mu tafi. Muka shirya aka tafi dai, ana ta tafiya, ana aka je a dai duk na gaggansu, na gagga yan cikin Labari Na ɗin, na gan mu dai muka zo mu ma aka ce kai ban yadda ba, sai da aka fara sakawa na ga an sa Labari Na.
Ma'ana a lokacin kin ga wanda ake damawa da su, kuma ke ma ga ki a wani lokacin. To a lokacin kin yi, akwai wasu fina-finai da kika yi kafin Labari Na ɗin?
Na yi shine Gargada ɗin, Burin Masoyi da kuma ɗan wa'yansu haka dai ƙanana
To kina bani dai muna ji. Sai kika ga gansu.
Ba za a rasa ba. Shi ne in faɗa ma, kawai dai har aka ɗauka aka dawo dai, kawai dai mu dai ga mu nan dai mun zo mun yi aiki. Sai nake ganin ko dai anya labari. To dai muka zo dai abin mamaki. Kawai ana zuwa satin da za a saka muka ga an zo an saki tirelan na, an nuno ni nan ne hakan nan, na ce na ji daɗi sosai. 'Yan gidanmu, unguwanmu, kowa ana kira na ana cewa ke ce a Labari Na? Na ce Allah ya yi dai kaza kaza kaza. Har a 'yan uwana ma akwai inda suke cewa to dai tun da kin yi fim, kin yi fito dai a fim ɗin dai. To sai a miji ya zo, na ce miji ai lokaci ne, in Allah yadda zai zo, kuma in ya zo za mu yi aure.
To a wani role kika taka a cikin shirin?
Role ɗin Zainab.
To wace Zainab ɗin?
Zainab a cikin shirin Labari Na ai masifa ce. Inna lillahi, ko ni ba zan so. Kai, ka bari.
A'a, kamar ya masifa? Misali, ai tunda kin ce wato a matsayin Zainab, ita Zainab ɗin ainihin ta Labari Na ya take?
Gaskiya dai to Zainab ce ga ta nan dai akwai son izza da gadara da waye, son mulki. Kawai su in ba sa son abu ba sa so fa.
To fa.
Ba za fa a shigo musu fa da wani abin nan ba fa. To.
Wato dai kamar yadda ake faɗa, ba ta son talaka.
Yawwa, ba ta son talaka. Kaga ba ta son talaka, to kuma shi kuma ɓangaren da ya ɗauka yana son talaka. To ita kuma Zainab gaskiya yadda ta aka nuna ta tsani talaka fa a shirin Labari Na.
To misali, da yawa wasu suna ganin cewar wannan role da kika taka, Zainab ta dace da irin role ɗin. Wasu ma suna gani anya Zainab a zahiri ma ba haka take ba. Ya abin yake a bayan fage?
To ban sani ba dai, sai ka zauna da mutum kake sanin ya yake. Haka kawai dan ka gan shi a fim. Gaskiya da ina jin haushi yadda zan ga na posting an zagen zagi wanda in a gabana kake baka isa ka mun wannan zagin ba.
A'a, kamar ya?
Eh, kamar yanzu in kai bidiyon ka kai bidiyon ka kai posting. To wannan abin da ake min na comment, yawan zagin nan da suke min, wallahi wallahi wani comment ɗin ko idan mutum ya isa ya yi min shi, idan muka haɗu Allah ya tsina.
To me yasa?
Saboda ai baka isa ba ma, ba fuskar raina ne.
A'a, zai an ce ba. To ai wasu da yawa suna ganin irin yadda ita Zainab ɗin, tunda kusan su suna miki kallon Zainab ta Labari Na, ba Zainab a baɗi ne ba. Kin gane? To amma misali, kin bayyana cewar ba za su iya zagin ki da waye da waye ba. Akwai wani abu da kike ganin kina da shi ne a zahiri wanda ba za su iya zagin ki ba?
A'a, kawai dai akwai yanayin halittar mutumin da misali idan dole mutum sai ya shiga harkar ka. Kawai mutum bai shiga harkar ka ba za ka zage shi? Ba zan taɓa baka fuskar da za ka raina ni ba. Amma idan har ka samu dama ka raina ni, to gaskiya Ni kaina ban san me zan yi ba. Sai abin da Allah ya.
In aka rena ki wai?
Amma fa kuma ina ba zan iya faɗa maka daɗin zama da ni ba, sai wanda ya zauna da ni shine zai iya faɗa maka ya nake. Saboda baka yaban kanka.
To misali, wasu suna ganin cewar Zainab ta Labarina ta matsa. Akwai wani ƙalubale da kika taɓa haɗuwa da shi, musamman a ɓangaren masu kallon wannan shiri, role ɗin da ita kika fito ba kya son Sumayya, kin tsane ta, ƙarshe ma akwai wata lamba da ake kallon ki da shi, kin ma tsane talaka gaba ɗaya. Ya kike a bayan Labarina in kin haɗu da mutane, ya kike da su to?
To ai mutum yana ganin ka ne, ko fara'a zai ma, yana kallon ka. Ta ɗin nan ce fa, ita ce munafukan nan mai kiran kilishi, ai wallahi sa'a kika ci da mutane a nan, duka za mu miki. Ni kuma wani zubin baki na bai shiru, sai da nake bin su a hankali a hankali nake kiran waya. Anti Kilishi ma fa Allah ya mata albarka, ita na dinka kira a waya in ce wai ni ya zan wa mutane na, ta ce ki yi haƙuri ki ƙyale su, fim ne, za su daina. To shine sai na yi haƙuri, shine fa nake haƙuri.
Kina nufin in suka yi miki kina mayarwa?
Ina iya, zan iya cewa zan wa mutum rashin mutunci a gurin, saboda bai kamata ya ganni, saboda ai wannan fim ne, ko ba haka ba?
To amma ba za ki musu uzuri ba, misali da cewar akwai wanda ba su san wannan fim ba ne ba, wannan kuma zahiri ne, su kai kallon ki suke.
Kuma kake gani in ba wuta zaka kunna ka gani ne?
To amma yanzu misali A irin wannan ɓangare da kike taka rawar gani, su mutane su ne miki wannan kallon.
Aljanu ne mu?
A baya, a bayan fim ɗin wato Labarina, ya kike? Tunda wasu yanzu kai tsaye za su ce fa gashi yadda take magana, anya ma fa ba a zahirin haka take ba. Ya abin yake?
Ai ban ma cika magana ba. Ban cika magana ba ne ba. Idan na zo guri ne ban cika surutu ba.
To yanzu misali a kanki, a kan kanki, in aka ce ki wa Zainab hukunci ta Labarina, a ɓangaren ki wani irin hukunci kike ganin zaki iya mata?
In dai gaskiya ne, in dai gaskiya ne, a gaskiya ne ta fito a familin mu wannan, ko a'a dai kawai labari na ji ko wani abu, kawai dai wannan ya kamata dai. To za a wannan ne jama'a, gaskiya ni.
A'a, wai aikin san ana so a ji me misali ke yanzu misali me zaki ce mata, tunda na ji kilishi ta ban dan bata cewar ita in a dangin su ma take za ta iya sa mata fiya fiya. In ta san kilishi a cikin familin mu take, za ta iya sa mata ki wannan.
Kawai dai ta yi kishin family ne. Kawai dai za a dan mata, a dan bita a hankali, ta yi kishin family ne. A dinga lallaba ta, a bita a hankali, in ta kama a canja mata matsugunni, gurin zama kenan.
A ina din?
Daga gidan, tunda tana kunna gobara.
Ɗazu kin yi batun kinan wato kina da jibi da sarauta. Wasu suna ganin cewar ɗabi'un sarauta ba haka yake ba. Ta ya kika samu sarauta? Misali ɗazu kin bayyana cewar kin ɗan jibi da ita. Mai sauraro masu kallon mu za su so su ji, to Zainab ta ce ɗazu wato tana da sarauta.
Sarauta.
To wace sarauta ce kuma ta wani ɓangare kika ɗan raɓi sarautar?
Sarauta ta ɓangaren babana. Na gaji sarauta.
To ai wai sarauta ki faɗa musu su ji. Dan
Madaki.
Madakin ina kenan?
Madakin Ringim. Ni jikarsa ce.
To fa. Shi isa kenan wasu suke ganin cewar kamar irin abin da kike yi.
Zan ɓoye wannan ɗina ne? Ai dole in fito in faɗa. Shi yasa mutane waɗanda suka sani ko ban faɗa ba, in ka je ka duba in na yi posting zaka ga ana zuwa madaki waye waye, irin zaka ji ana magana har ƴan unguwar mu.
Wato shi isa ake cewa zi madaki kenan?
Eh, shine sai nake amfani da Zee Madaki.
Wato a nan ɓangaren kenan.
A nan ɓangaren.
To misali a cikin shirin shi kansa wannan shiri na Labarina, da yawa wasu suna ganin cewar ma abin da kike yi yayi yawa. Wasu suna ganin cewar Zee ta takura kaza, amma dai a yanzu kusan ana hango Zee tana ta ɗan fara nadama.
A Zainab ai ta yi riga ta yi nadama. Ta riga ta yi nadama.
To misali a matsayinki na Zainab, ba Zainab ta cikin shirin Labarina ba, wace shawara kike da ita ga waɗanda suke aikata irin halin Zainab na Labarina?
Gaskiya shawarar da zan bayar, a dinga haƙuri da duniya, da talaka da mai kuɗi. Dukanmu Allah ne ya halicce mu, kuma dukanmu daga tushe ɗaya muka fito. A daina ƙyamar talaka.
Kar a ce an zauna a guri, ai wannan saboda ya talaka ne shi, a'a, ba zai zauna a kusa da kai ba, ba shi mai bi ma yana raɓaka kai, arzikin ne yake zuwan maka, ba shi ya zauna. Abin da zan ce kenan. Kuma Zainab ta cikin Labari Na, idan Allah kar a ƙara, a kiyaye, amma wannan ta gasken fa ba haka take ba.
To a wace tambaya kika fi karɓa wajen 'yan kallo masu sauran kallon shirin Labari?
Kawai dai ni gaskiya yadda dai aka ce din an fiye cewa din halina ne, to ni kawai na fi son mutum sai ya zauna da ni ya san wace ni.
Wato an fi ana ganin kamar haka?
Eh, ana yawan yi min tambaya, shin halinki ne? Mu mun fi ganin kamar halinki ne. To ni kuma sai na fi kawai.
To Zee, akwai a cikin shirin Labari Na akwai wani ƙalubale da kika fuskanta ko kuma wani abu da ya taɓa ɗaga miki hankali?
Wallahi kawai ina zaune ina ta Allah Allah yaushe za a koma set. Na ji an ce an koma kusan da kwana 3, 4, na ji shiru ba a kira ni ba. Kawai muna zaune da ƙawata sai ta bani wayarta na mata snap. Ga waya na a hannuna, kawai ina haka sai na ga voice note ya faɗo Umar Tage. Kawai ina duba ina ce ki ɗan tsaya ina Zee, anya kuwa ba a cire ki ba, za ki kira Yunusa ki tuntuɓe shi ba? Anya ba a cire ki a cikin shirin Labari Na ba? Na ce kamar ya cire da a cikin shirin Labari Na, me na yi? Ni me na aikata da za a cire da a cikin shirin Labari Na? Zee, anya kuwa ba a cire ki ba, za ki kira Yunusa ki tuntuɓe shi ba? Anya ba a cire ki a cikin shirin Labari Na ba? Na ce kamar ya cire da a cikin shirin Labari Na, me na yi? Ni me na aikata da za a cire da a cikin shirin Labari Na? Kawai dai sai nan ban yadda ba, na kira Yunusa ɗin bai ɗaga ba, na ƙara kiran shi, na ce darakta ya ce na'am, na ce yanzu darakta har za a cire ni a cikin shirin Labari Na? Ga darakta ni da kai ai ba me abin rufi, ka kira ni ka faɗa min ka ce min an cire ki ba matsala, ko haka aka cire ni alhamdulillah, na gode Allah. Kawai sai ya ce min wa ya faɗa miki? To duk wanda ya faɗa miki ƙarya ne. Na ce Umar Tage. Ya ce ƙarya yake yi. Na ce ka saboda an kusa a fara a taɓa irin hakan ne a gabana.
To ke me ya ɗaga miki hankali da misali mu game da cirewar?
A eh mana, abin da gashi shi Allah na tuba ba wannan ba, shi in na fita akan sana'ar da nake yi, na zo ni ina ai burinka abu akan sana'ar da kake yi ka dinga samun ci gaba. To ka zo kana ɗan yi, kana ɗan yi da haka dai ana ɗan gane ka dai in ka fita dai tunda ba laifi na ina a ciki na kinga na yi Alaƙa. Kuma fim ɗin Alaƙa ba laifi ya tafi. To dan in na ɗan jajje guri haka dai ana ɗan gane ni ɗai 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 ɗai. To aka zo aka sani a wannan, ko me na saka ko ya na rufe fuskata ita ce, wallahi ita ce muguwan nan ni abun nan. To kaga ai alhamdulillah za a ce.
Menene misali shawara, misali ɓangaren su masu kallo da masu zagi da waye, akwai wani saƙo da kike so ki haska musu musamman su gane fim daban?
Yauwa, dan Allah, dan Allah, dan Allah ku yadda da fim. Ku yadda da fim. An yi wasa, an yi raha, an yi nishaɗi. Kun ji wace ni? Wallahi bani da matsala. Fim ne. Wallahi idan ka zauna da ni sai ka gwammace kai. Ni ɗin nan ko za ka yi mamaki idan ka yi zama da ni. Ba wai ina yaban kaina ko waye ba, duk wanda ya zauna da ni sai dai ya mun mummunar fahimta, amma har ga Allah ba dai ka yaban kanka kawai. Sai ka zauna da mutum kake gane wane shi, amma ku dinga gane fim da kuma zahirin mutum. In kun ga mutum a zahiri ku gaisawar mutunci. In kun ga mutum a fim wannan ko me kuka ce wannan fim ne, dama a zahiri ma yana faruwa. Tunda sai mun ga an yi a zahiri, su ma marubuta suke ɗaukowa su rubuta, masu siyan fim sai su siya, mu kuma jarumai a zuba mu a ciki. Idan Allah ku yi haƙuri, kun ji?
To me saƙonki musamman shawara da zaki ba masu sha'awar shiga cikin masana'antar Kannywood?
Duk wanda yake shan to mu ma dai yanzu muka shigo ba ma ce komai ba, amma duk wanda ke so, so daban fa, ɗaukar shi sana'a daban. In so kake gaskiya gara kai aure, saboda idan ka zo kai dai wani lamari yake koma, amma idan sana'a ka ɗauke shi to insha Allahu ka dage kana fita aiki, kira ka kakkare na aiki, faka faka tashi ka tafi, shirya duk inda aiki yake ko ya yake karkare na, kuma ka tsara mutuncin kanka. Akwai 'yan iska, akwai ɓata gari a cikinmu.
Amma idan ka tsara mutuncin kanka, insha Allahu sai ka cimma. Ban je ko ina ba, yanzu na fara, amma ba ma taɓa cire rai ga rabo.
To, a bayan fim akwai wata sana'a da kike?
Gaskiya da na ɗan fara irin makeup haka.
A kwalliya kike ki? Ka ce mun shirya mu neme ki. Musamman amare.
Wallahi yanzu in yi gira ba zai dan bani wahala o, amma dai da dan kannai na a unguwarmu ina su zo kawai dai ni zaman kawai ya za a yi in san ya za a yi, in jin account ɗina, halak ɗina suna bam.
A ƙarshe, me saƙonki na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe, mu bi iyaye, mu bi iyaye, mu bi iyaye, duk abin da iyayenmu ba sa so kar mu yi. Iyaye kuma a dinga yi wa 'ya'ya haƙuri, saboda akwai abubuwan da idan ka ga yaro ya dage a kai yana so, to maybe shi ne mafi alkhairi. Idan kai ka buga, ka buga, ka ga ka yi haƙuri, ka bar wa Allah, in Allah ya da in ya je ya gano.
Me kike nufi hakan to wannan?
Saboda akwai irin, akwai halitta, akwai abubuwan da iyayenmu mu ma ba sa ganewa a kanmu. Me ba sa ganewa a kanmu? Maybe zaka ga yaro ya tashi yana son ya yi abu. Yaro ya tashi yana son ya yi abu, tun da ya tashi yana son ya yi abu, ka nuna mai hanyar nan, ka ƙara nuna mishi kai ga dole ga abin da kai kake so, wannan sai ya yi dole. Shi kuma a'a, ga wannan wanda shi ya maybe tun da kaga ya ɗan girma ya yi waye ya yi. Iyayenmu dai sun ga, ban san dai ya zan ce ba zan karanta ma ba, amma dai gaskiya iyayenmu sai sun ƙara lura sosai akan takura akan 'ya'ya. Takura sosai, matsi. In ka ga ɗa ya dage akan abu, ka nuna mishi hanya ya ƙi, nuna mishi hanya ya ƙi, ka nuna mishi hanya ya ƙi, bi shi da addu'a.
Saƙonki ga masoyanki zai.
Masoyana kuma ina muku fatan alkhairi, kuma insha Allahu akwai abubuwa na da za su dinga fitowa kwanan nan kala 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 kala.
Shi fim ɗin?
Da fina-finai ne, waƙoƙi ne.
A matsayin Zainab ɗin Labari Na ki dinga fitowa.
A matsayina na Zee Madaki.
A me yasa kike tsoron ki ƙara fitowa a ciki?
Wala na sha wahala, har yanzu wahala da ke sha, saboda ko yanzu na fita na gani maganar banza za a faɗa min.
A yanzu in kika ga mutane?
In suka ganni an ji kunya, haka suke yi yanzu. Ai yanzu kuma mun zama irin Zainab ɗin Labari Na, yanzu kuma ai kunya ce, ya kamata in ta ga mutane ma ta dinka haka. Saboda an nadama.
To, muna godiya.